Jama'a masu bibiyar wannan kafa tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, sunana Usman Sale Jino, ɗan jarida mai zaman kansa a jihar Katsina. Yau muna Asabar, 1 ga watan 7, shekara ta 2023. Cikin ikon Allah, a duk ƙoƙarin da muke yi domin mu ga cewa an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Katsina, Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu iko, mun zo wani gari da ake kira Ɗaskiya a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Safana da ke jihar Katsina, inda za mu ɗan zanta da wasu waɗanda suka kasance suna riƙe da makamai a bisa tunanin cewa gwamnati ta ɗan yi masu abubuwan da ba su kamata ba.
Safana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, a bisa wani saƙo da muka samu daga gare su, su ɗin waɗanda suke tunanin gwamnati ba ta yi musu abin da ya kamata ba, da kuma ainihin magana da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi a jawabinsa na ranar sallah, wato Malam Dikko Raɗɗa, ta bakin mataimakinsa, Faruk Lawal Jobe, inda ya maganan cewa lallai suna buƙatar mutanen nan su yi saranda, su aje makamansu. Duk wata magana da za a ce an kawo sulhu, a ba da kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wannan babu ita. To, mu muna tunanin cewa wannan magana kamar an gaya mamu ne mu da muke cikin gari. Shi ya sanya muka ga ya kamata mu nemi waɗanda mutanen da ake cewa su aje makamai, mu ji ta bakinsu. Shin sun san da wannan saƙo daga gwamnati? Ko kuwa mu ne da ba mu da makamai a cikin gari ake gaya mu wa'annan saƙuna? Cikin ikon Allah, sati ɗaya kafin wannan saƙo ya fito daga gwamnatin jihar Katsina, mun yi waya da Alhaji Usman Kacalla Rugga, wanda kusan yana ɗaya daga cikin jigo na wa'annan mutane da suke cikin dazuzzuka, wanda shi da kanshi ya kirawo ni yake mani maganan cewa akwai ɗaya daga cikinsu wanda suka zo suka same shi cewa lalle lalle suna da buƙatan a zo a yi sulhu da su, su zauna su yi rayuwa kamar kowa. Amma a biyo mu, insha Allahu ta'ala, za a ji komai daga bakinsa. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Barka da yini.
Barka, muna lafiya.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya aiki, ya iyali?
Alhamdulillah.
An sallata lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Alhamdulillah, Alhaji.
Ya sallah?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An sallah lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Madalla. Allah ya kawo mana kai.
Lalle Allah ya ƙara kawo ni kam.
To Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin, amin, amin.
Yau ka same mu Ɗaskiya.
Lallai. Haka.
Ƙaramar hukumar Safana.
Allah sarki, masha Allah.
Mun ce ka zo kuma ka, na ce ka zo kuma ka zo.
Haƙiƙa.
Kuma na ji daɗi.
Masha Allah.
Allah mai da kai lafiya.
Amin, amin.
Allah mai da kai lafiya.
Amin, amin, amin.
Na neme ka Usman, wanda aka sani Usman Mauɗi Mauɗi.
Haka.
Shi ya isko ni bisa ga bayani in kira ka ka zo, sun rubuta takarda ta maƙale akan iska.
Haka, takardar me kenan suka rubuta?
Takarda, abin da suka rubuta takardar sasanci da talakoki 'yan uwanmu.
Haka.
Masu noma da makiyaya.
Haka.
Don mun ji gwamnan ga yana ba da kamfe, yana cewa idan Allah ya sa ya hau, zai shigo daji kamar yadda gwamna Masari ya shigo, zai shigo ya gan mu.
Haka.
To mun ganawa har mun kira ka, ka zo ka watsa maganai, mu yi bakin tamu, in Allah ya sa alƙawalin zai cika shi, to muna sauraren shi.
Haka.
100%.
Haka.
Ko ba hali ba.
Wato idan zan fahimce ka, mutanen da suka yi jigo suka zo suka same ku a lokacin da yake yawon kamfen.
Eh, su
gare su ne, su suka zo suka yi muku magana, gare su ne kuka ba da takardar ta maƙale ko ku ga suwa?
To, ni da takarda Usman Mauɗi Mauɗi shi ya rubuta takarda lokacin na ya faɗa man yana nan yana zama da mutane, zai rubuta takarda ya ba da.
Haka.
Bayan ya ba takarda, kwanan nan takardar nan bata je ba.
Wai baba,
Bai ji bayanin komai ba.
Muna da
Bai ji ƙaran sakamako ba.
Haka.
To shi ne ya ce don Allah da in kira mu isar da saƙo ga gwamna kai tsaye. Na ce ina da shi. Ɗan jaridan nan mai zaman kai ne.
Haka.
Yana komawa in Allah ya yarda zai watsa mu ga duniya kowa ya ji.
Haka.
Abunda manufanmu mu gane menene za a yi.
Saboda wanga abu an gaji da shi, ya ishi kowa da mai noma.
Kun gaji Ku kan kun gaji?
Mun gaji, kai na gaji ni.
Ga bindigogi, ga komi, Alhaji, kuce kun gaji.
Ga su fa, Kuma ga jirage, an turo jirgi saboda mu. An sau wasu motoci saboda mu.
Haka.
To duk muna son wannan abun a kai ƙarshe in Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi.
Haka.
Ko ba hali ba?
Haka.
Yanzu zan baka Usman Mauɗi ka yi magana da shi, shi ya rubuta takarda, ban san wanda ya ba ba. Ban san da ya rubuta ta ba.
Haka.
Ya dai ce in kira ka, kuma na kira ka, kuma ka zo.
Haka.
Kuma ga mu zanne, ga ni, ga shi, ga Usman, ga Sadiku, ga Malam Aibo.
Haka.
Duk ga mu nan.
Masha Allah. To shi wannan Usman Moɗi Moɗi, ba tun bara ake ta maganan cewa jirgi ya kashe shi, jirgi ya kashe shi ba, ko yaya magana take?
To yau gashi dai Allah ya sa ka gan shi da idonka.
To.
Eh.
Ƙwarai
Ga Usman Mauɗi ga yi kusa da ni, kuma za ka gan shi.
Ƙwarai ko.
In jirgi ya kashe yana dawowa.
A gaskiya.
Kwana ba su ƙare ba.
Gaskiya ne. To yana ina? Ɗan matso sai ya abin nan. Ƙwarai ko.
Ga waɗannan.
Yawwa. Masha Allah.
Waɗanda ake jirgi ya kashe.
Bari in gaisa, ban sani ba ko gawa ce ko. Ya gajiya? Ya iyali? An sallata lafiya? Alhamdulillahi. Lafiya lau, alhamdulillahi. Masha Allah.
Allah cika ni.
Amin, amin.
Da farko mun rubuta takarda, yallaɓai.
Haka.
Ta zaman lahiya.
Ku kuke buƙata a zauna lafiya?
Muke so ba ko ta wani hali dai mu muna son mu zanna lahiya.
Haka.
Ta dalilin muna ganin wasu abubuwa wanda duk ba su da daɗi.
Haka.
Saboda mu muna ganin kullum dai mu ake nema. Kuma sai a turo jirgin nan sai ya zo ya yi haka ya haka, kuma mu dai bai ce mu komi.
Haka.
Sai ya buga ma 'yan wa'anda 'yan ba ruwanka.
Haka.
Wani wa'anda ba su ji ba su gani ba. Misali.
Toye musu gidaje.
Su toye musu gidaje. Su kashe yara, su kashe tsahi.
Subhanallah.
Har inda yau take mu dai nan har yanzu ba mu ji jirgi ya kashe babban ɗan ta'adda ba. Amma kuma ranar duniya turo shi ake.
Haka.
Ya zo ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya zo ya abin da yake koma. Sai dai mu ji ya kashe 'yan yara da mata da gidajen, gidan wani ma sai ya yi da ƙyar ya nemo ya ci. Ya zo ya jefa mashi, ya kashe mashi 'ya'ya kuma ya kashe mashi uwaye.
Haka.
To wannan abu mu shi ya addabe mu, ya ishe mu. Muka duba muka ga to ya kamata mu yi shawara ya mu ya mu, na nemo Sadiku duka, na nemo wasu na ƙasa da ni kuma, duk na ba su wannan shawara.
Haka.
Aka ce to lalle haka ta yi. Bai cikin haka har da tsahin mu wanda suka haihe mu, har da su muka nemo. Dukkan muka hallara muka ce su taya mu shawara.
Haka.
Suka ce kuma wannan shawara da muka yi ta yi.
Haka.
Muka samu takarda ta kusa girman tabarman nan.
Takardai.
Takardai. Muka cika ta da rubutu da sunayenmu duka mu 'yan ta'adda.
Haka.
Da duka da wani wanda ke buƙatar a zanna lahiya.
Kallon 'yan ta'adda ba ta'addanci mu.
Muka ce to sabidda haka muna neman alfarma ga gwamnati dan Allah dan Annabi, tunda har ta hau to muna son
Wace, wane gwamnatin wa kenan, wane gwamna kuka rubuta mawa?
Dikko Raɗɗa.
Malam Dikko Raɗɗa. Na ji ma an ce lokacin da yake yawon kamfen ya zo har nan Ɗaskiya ko?
Har nan Ɗaskiya Allah ya kawo shi.
Ta Ummadau.
Ya zo ya biyo, ya zo Ɗaskiya kuma ya zo lahiya ya koma lahiya.
Kuma duk kuna nan kun gan shi kuka yi maraba kuka abin nan.
Abin da duk yake ya taya harkokin shi.
Masha Allah.
Ba abin da muka ce mashi.
Ƙwarai ko. Masha Allah.
Ba abin da wani tashi ya mashi. Ko da muka ji shine murna ma muke.
Haka.
Ko ba haka ba? To kuma da muka ji ya hau muka ta kama ran mu, to in Allah ya taimake mu an zanna lahiya.
Haka.
Amma me sai ya hau muna tunanin mu samu zaman lahiya, har yanzu mu ba mu gan shi zaman lahiya.
Haka. Haka.
Ko? Sai mu ji yana jawabi kamar lahiya lau za a zanna lahiya a baki. To nan kuma sai mu ga ba zaman lahiya. Sai dai mu ga jirgi. Jirgin nan ma tun yana bugawa daji yanzu ya bar bugawa daji.
Haka.
Karkara ma yake buga, ai ka san dai ba tsari.
Gaskiya.
Daji take?
Babu.
Karkara take ko?
Babban duhu.
Ka san Babban Duhu.
Haka, na ji ana irin.
Daji take? Karkara take ko? To da ya zo kawai kwana ɗaya sai rim sai ya buge gidajen mutane.
Shi jirgin?
Shi jirgin. Amma kuma mu a tunaninmu, Hausawa ke zuwa suna ɗaukar gidajen nan hoto suna tura, suna tura ana biyo hoton nan ana aikata wannan abu.
Haka.
Muka koma muka hallara muka yi shawara akan haka, muka ga kai ko mu biye ma gwamnatin nan a haɗu duka a haukace. Muka ga kai in muka yi haka kuma ba mu taimaka ma talakokin mu ba na ƙasa da mu, kuma mu taimaka ma uwayen mu, kuma mu taimaka ma 'yan yara ƙananu ba.
Haka.
Muka ga to haka bai dace ba. Saboda muka ga akwai hanyar da za mu bi mu tada ma gwamnati hankali. Akwai ta, saboda menene akwai ta? Ga garuruwa nan mu ɗauke musu na nan na kusa da mu, mu tura garuruwan nan na gabas, ba sai kai mu laifi ba, mu je kawai mu ta kashin jama'a.
Mun san dole su yi zanga-zanga su kai kukansu.
Haka.
Misali, mu dawo inda muke mu ɓoye.
Haka.
Saboda ba yau ake neman mu ba, kuma ga mu ba mu mutu ba. Ko?
Ta Allah.
Ka san kuma mutum bai mutuwa.
Dan na taɓa jin an ce kaman bara ko bara waccan ne an ce ka taɓa yin ƙaura har koma Zamfara.
Kwarai ko, ta dalilin haka ba.
Haka.
Kuma ga ni Allah ya na dawo.
To, haka, haka.
Ka san wannan?
Kwarai.
Wannan abu shine ya dame mu. Muka ga wai gwamnatin nan, farko mun rubuta takarda mun aika, takardar nan ba mu ji an kawo mu wani sako ba, ko na a ce an ji daɗi, ko na a ce an gode, ko kuma na a ce mun yi daidai haka da muka yi. Har yanzu ba mu ji komi ba.
Haka.
Da mun yi tambaya sai a ce mamu ai ana nan kan niyya, takarda ta je.
Haka.
Again ma in na tambayi wasu, su ma sai su ce muka takardar nan ba ta je.
Haka.
Ta makale, ba mu san amma ina ta makale ba.
Haka.
Muka ce to dan Allah dan Nabi Alhaji, kai kamar ka hi mu hanya ga mutanen nan, kana akwai yadda za ka kira mutanen nan a zo a yi jawabi da su, ɗan jaridan nan ya je ya faɗi abin da muka faɗi. Idan gwamnatin nan ta yadda, Allah ya yarda, mu zanna lahiya.
Haka.
A daina wannan abu da ake yi.
Haka.
Da kashe-kashen nan da ake yi, da ƙone-ƙonen nan da ake yi.
Ƙwarai.
Saboda mu daga mun da muke gani kamar bakin bindiga bai kawo zaman lahiya.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Amma a haɗu a yi magana kamar kowa ya fahimci kowa.
Kowa ya fahimci kowa.
Cikin wannan fahimta sai a samu zaman Amma wannan ya kai ma wannan hari, wannan ya kai ma wannan hari, sai muga kamar da ba a samu zaman lafiya.
Sai a samu zaman lafiya, haka. Haka ne.
Dai Allah ke kawo shi, ba muke kawo shi ba.
To, ga 'yar tambaya kaɗan. Mafi yawanci musamman gwamnatin baya da ta gabata, an ce ta zauna da ku domin a zaman lafiya ba ɗaya ba biyu ba. Sai dai a ɗauki kuɗin gwamnati a baku, ku cinye, kuna cinye kuɗin kuma ku je ku ƙara yin wasu abubuwan. Yaya wannan magana take?
Wannan a baya su Alhaji Kashalla su suka je, ni a wannan lokacin ma ban ma kai irin haka ba.
Baka kai ƙarfin yanzu ba.
Ni ma biye nake ga su Alhaji lokacin.
Haka.
Yawwa, su Alhaji su aka yi komi da su, duk muna ganin ƙoƙarin da suke yi, su shirya su je ga gwamnati, su yi mu kanda ko kada mu ƙara taɓo can, kan mu ƙara taɓo can, kuma mu bi maganar su. Misali, kuma su je lahiya su dawo lahiya. To a hankali a hankali ba mu san yau da kullum ba mene ne ya haɗa abun har ya lalace haka.
Haka.
A misali.
Haka.
Amma a bisa ni yanzu mu mun ɗan taso, mun ɗan gani yadda abubuwan ke tafiya, muna ganin zaman lahiyar nan kamar ya yi komi.
Haka ne.
Shi ne muke nema ga gwamnati, idan ta yarda mu samu mu haɗa kai mu ya mu mu zanna lahiya.
Haka.
Saboda a samu a yi noma.
Ƙwarai kau.
Ko ba haka ba?
To yanzu misali kai kana riƙe da wace area kenan kai?
Nan.
Ni Ɗaskiya nake riƙe da ita. Madau.
Nan, Madau nan, duk gehen nan kai.
Duk gehen nan, duk garin da ke nan dai yana ƙarƙashi na.
Haka.
Misali. Madau ce, Mahuta ce, Ɗan Zaki, Tudu, Tawanka, Ɗaskiya.
Haka.
Kwayawa.
Haka.
Har zuwa Daura. Har zuwa Ɓaure. Garin da dai nake riƙe da shi nan aƙalla ya kusa kai gari 30 ko 20.
Duk ƙarƙashin ka?
Duk ƙarƙashi na suke.
To yaranka sun kai nawa?
To yara na suna da ɗan yawa, ban iya gane yawan su gaskiya.
To ai wannan akwai wata matsala wadda za a ce an daina duk wasu abubuwa, amma sai ka ji wani waje can ya ɓulla, can ya ɓulla, can ya ɓulla.
To yawanci wannan, yawanci wasu ne can ke ɓullar da shi a misali. Kuma ba wani abun da ke kawo shi rishin irin wannan a haɗu a zanna a yi magana.
Haka.
Gwamnati mu ba tura mata saƙo ta fahimci saƙon da muka tura mata, ita ma ta turo mamu nata mu fahimci nata.
Haka.
To duka ba komai.
Yanzu misali shi wannan mai girma sabon gwamna Malam Dikko Umar Radda, tun da ya hau ba ku ji wani saƙo daga wajensu ba kenan?
Mu
Kuma kun tura saƙon ku shiru.
Na yadda za a zanna lahiya.
Mu dai tun daga ya hau. Na farko tun kan ya hau murna muke.
Haka.
Gani muke ma mun zanna.
Haka.
Kamar muna ganin zai yi tsakani da Allah.
Haka.
Ko ba haka ba? To yana hawa tun kan aje a rantsar da shi muka ce to ai kan Dikko Radda ma ya rantse, ya kamata mu ma mu yi mai takarda mu aika mai da ita.
Ƙwarai.
Ya tabbatar muna daga cikin kishin shi, muna son a zanna lafiya.
Wanda an ce saboda wannan ne kuka ba da dama kuka ɗaga ƙafa duk aka yi zaɓe ko ina.
Yawwa.
Babu inda aka tada hankali, babu menene.
Duka komi ta dalilin mu mu samu mu ga Dikko Radda ya ci mu zanna lahiya.
Haka.
Nan Ɗaskiya ce, Ummadau ce, Kwayawa ce, Mahuta, Ɗan Zaki, Tudu, Ƙauyen Tsamiya, Tsora, Tawanka, duk garuruwan nan ba wanda bai zaɓi ba. Mace da namiji ba.
Sai dai wanda bai niyyar yi ba.
Ƙwarai.
Kuma muka zo muka tsare, ba faɗa, ba rigima.
Allah sarki.
Ko Bahaushe ya dun har Hausawa ke sa adduna cikin wando ga a tada tashin hankali wani abu ya faru.
Haka.
Aka gaya mamu muka zo muka bi su duk muka ta hidda addunan mu. Muka ce wanda duk aka ƙara gani da adda cikin wando a gaya mu.
Ƙwarai.
Mu hukunta shi.
Wannan mu ke dil domin tun da aka fara hada-hadar zaɓe ana gobe zuwa jibi za a fara zaɓe. Gaba ɗaya ba mu samu labarin cewa gashi an tare hanya ba ko an yi wani abu. Har sai da aka fara yin wannan zaɓe na shugaban ƙasa bayan sati ɗaya, sannan hanyar Batsari ɗin nan suka ɗan je suka yi wasu 'yan abubuwa suka ɗan tattaba mutane. Sannan kuma da aka dawo zaɓen gwamnoni shi ma.
Ai ba nan ba ne.
Can ɓangaren ne ba.
Kwarai kau, da aka dawo zaɓen gwamnoni shi ma shiru har aka rantsas.
Ba wani abu ko?
Babu wani abu tabbas.
Ka gani.
Kwarai. To, na farko dai zan ari bakin ita gwamnati in ci mata albasa. Ban sani ba ko maganan da zan faɗa ya yi mata daidai ko bai yi mata daidai ba, Allah wa alamu. Amma mi, kun ga yau muna 1 ga wata na 7. Aƙalla kenan kwanan shi 30 ko 21 da rantsar da an san rantsuwa da kama mulkin jihar Katsina. Abubuwa sun yi yawa. Ga hada-hadan kama ofis, a samu ma a gyara wajen da za a gyara. Jiya da zan kai musu takardar da zan zo nan, gyaran wajejen ake, gyaran ofis nasu ake yi. To kun ga sai komi ya natsu, an tsaya an duba, an samu waje an zauna, sannan a ga dami dami ya kamata a yi. Duk da dama mun san cewa lallai a lokacin da yake yawon kamfen ya nuna cewa matsalan tsaro ɗin nan ita ce ta addabe shi, ta addabi al'umma a jihar Katsina. Yana ƙoƙarin insha Allahu ta'ala da ya hau ita zai fara tunkara. To ina ga kamar a yanzu haka ɗin za a iya ƙara ba da haƙuri. Aƙalla mun da ci wata ɗaya, sai a ƙara ba su wata 2, wata 3. Dama kowace gwamnati idan ta hau ana ba ta kwana 100. To a nan ne za a ga irin kamun ludayinta. Eh, a nan ne za a ga irin kamun ludayinta. Amma insha Allahu ta'ala wannan saƙo naku da yardar Ubangiji, ranar Litinin, yau muna Asabar, gobe Lahadi, ranar Litinin insha Allahu ta'ala za mu isar da wannan saƙo.
To, ai mu Gaskiya ya kamata a duba wannan saƙo namu.
Insha Allahu. Haka.
Ko da wakilanta ne ta turo mana su mu samu mu zanna da su.
Haka.
Mu samu a zanna lafiya.
Haka.
Amma mu gani muke idan sai ta gama wancan, ta gama wancan, ta dawo kanmu. To dan nan ba a san kuma iya rayuwar da za ta yi ta ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Gajiya za a yi.
Yawwa, kaga gajiya za a yi, saboda mu dai gaskiya rannan can da ya buga wani gida, wallahi gidan nan ba ɓarawo. Amma wallahi mace tara ya kashe.
Jirgin.
Eh, mace tara ya kashe kuma gidan ba ɓarawo.
Haka.
Kuma sannan ma'aikata masu zuwa kasuwa.
Ko? Kuma ma'aikata masu zuwa kasuwa har yau ba su kashe ɗan bindiga ba, wanda za a ce yau gashi in ɗan bindiga ne yana aiki da bindiga. Duk mutane ne masu neman abincin su kawai. Da an zo aka ganka da 'yan kaya sun ɗan shahi na Hilani, ko da Bahaushe ne, in dai ka ɗan sa irin wannan yadin mu sai a halbe ka.
Inda an
Kawai.
To yanzu kamar misali su wa'annan jirage ɗin nan da suke zuwa, kuna cewa kamar yadda kuka ce kusan kashe mace tara. Ba ku taɓa irin ku ɗauka ko a waya ba, ku watsa kowa ya gani cewa ga irin abin da jirage ke yi?
To ai mu ko mun watsa watsa ba ta amfani, Allah bai.
Abin da za a ce dai an kashe 'yan ta'adda.
Saboda mu 'yan ta'adda dai za a ce kawai an kashe. Ko?
Amma mu
Ko da direban jirgin nan an neme shi an ce ya aka yi haka nan, shi dai abin da zai ce kawai ƙarya ne, 'yan ta'adda ya kashe.
Haka.
Saboda turo shi aka yi kuma ya zo ga 'yan ta'adda ga abin da ya Ko ba abin da ya same shi.
Ga abin da
Awaki ma.
Yau muka yi damu ake ma Allah ba mu jin haushi saboda mu mun san ai muna yi.
Gaskiya ne.
Ko? Ko da mun bari yanzu can a baya mun yi.
Kwarai.
To wa'annan wa'anda ba su yi ba ruwansu da yi, kawai an zo an kalkashe masu uwaye da 'yan yaransu, an masu face-face, kuma karkara ba daji ba, yallaɓai. Shi wannan abu ba dole dami ba.
To alhamdulillah.
Muka so da mu ɗau wani mataki da za mu bi duk mu rikice duniya gaba ɗaya. Mu biye mata, Allah dai shi ya san komi. Mutum bai iya gane. Mu tura gabacin garin da duk muka samu mu taka mai zanga-zanga, mu je mu kashe ko 50 ko 100 mu dawo, gobe ma mu hari wani garin ba sai da laifi ba.
Jirgin nan ke kashe mata da yara.
Mun san dole wata rana da 'ya'yan da matan Katsina akai. Sai mun ji ana jawabin dole misali.
Wanda bai mutu ba.
Mu dawo mu kashe shi faɗan ta'adda, Allah kawai ke iya ƙarar da shi. Wallahi mutum bai ƙarar ɗan ta'adda.
Haka.
Kuma Allah da yau abun nan shi zai kawo mu zaman lahiya, amma dai ya kamata a bar sa wutan nan. A riƙa dai haɗa baki ana za a samu a haɗa kai a zanna lahiya.
Haka.
Amma in aka ce da bindiga da bindiga za a ce a zanna lahiya, Allah bai da
Amma in an ba da zaɓi an ji wasu son a sa wuta a ƙare mutane, sai a yi haƙuri.
Saboda mu dai ga ganin da muke, domin Allah wannan abun bai kawo zaman lahiya.
Haka.
Amma abun da ya kamata a tsaya a yi magana a fahimci juna.
Haka.
Sun ga zai kawo
Wancan ya fahimci wancan, wancan ya fahimci wancan.
Da bai wuce ba.
Saboda komin dai take aikace aikace tana yin ta, mun san ai tana can tana bakin yin ta ta wani ɓangaren.
Haka.
Ba wai zanne take ba, bakin ƙoƙarinta take ta ko ina. To amma ya kamata mu ma ta ɓangaren mu ta turo mana su wakilanta waɗanda za mu tsaya mu fahimce su, su fahimce mu. Ko ba haka ba? Idan ma sun ce sun fahimce mu, mu tsaye da mutanen mu idan suna wasu laifuka waɗanda ba su da amfani, a gaya mu wai ɓangare kaza wake da shi, ɓangare kaza wake da shi, ana wasu laifuka waɗanda ba su da amfani. Ga abin da ake, ga abin da ake. Sai mu tsaya mu tantance, mu bincika, mu gane wannan abu ya yake. Masu yi sai mu hana su su yi, su bari kuma.
Haka.
Ko ba haka ba? To amma mu kawai an dai gwamnatin nan ta hau mulki, ba mu ji wani komi ba, sai dai mu ji can tana magana ta, tana cewa ga ta ga kara ga ice kawai take ta harkokinta can. Mu ba mu bata kamar mata mance da mu. Kamar ma kuma bata ma san da mu, kamar mata kuma kullum jirgi ake turo mu da jami'ai.
An yahe mu, an ce mun
Kullum jirgi ake turo mu da jami'ai a karar da mu, a karar da mu. Da jirgi kaji ya buga ya kaji an ce shakku kai an karar da su.
To yanzu kaman wa'annan ayyuka da ake maku wanda tsohon gwamna Aminu Bello Masari yake yi. Shin su kansu wa'annan ayyuka ɗin ba za ku yi tunanin cewa ba a bisa roƙon da kuka taɓa yi masa ne shekara 3 zuwa 4 suka gabata cewa an manta da ku, babu kaza babu kaza, aka zo aka yi, shin ko don wannan ba za ku yi tunanin cewa da aje wa'annan abubuwan ba?
Menene ta mamu?
Kaman gini da aka ce ana yi.
Ina?
A ina? Ginin mi? A faɗi da ginin mi? Ai tana
An ce ana yin 'yan makarantu haka, asibitoci.
Kana ji?
Eh.
Wannan ɓangaren can aka yi.
Ɓangaren can aka yi shi.
Na a gama wa'an a turo su nan ba a haɗa ba. Aikin ma sun yi shiru.
Mu nan wurin ko katako ɗaya bata kawo ba.
Ko kusa.
Na a ce a gina makaranta ko a gina wata asibiti ko a gina wata Kai ko gada ba a gyara mu ba.
guda babu.
Gada.
Yanzu ba su da asibiti kenan.
Oh, mu nan an ban mu kawai, mu nan ba ruwan mu.
Allah ne shine asibiti.
Alhaji, ina aka fara yin wannan ayyuka?
Inda aka fara wannan abubukan iya yammacin Gimi ne. Za a haɗa shi, aka turo yara, daga nan suka tsorata. Aka ɗauki mutum biyu, daga nan suka ba aiki. Kai Shehu. Na gaya maka za a haɗa wa'in a in turo su nan ɓangaren ka.
Wai nan bakin Gimi?
Nan bakin Gimi.
Shin nan mene ne za a yi da?
Gidaje ne na Hilani.
Ka gaya min.
Da gonar Hilani.
Tabbas ka gaya.
Kaga kana ji ko? Da inda za a kawo shanu na Turawa wurin.
To.
To ana cikin aikin aka ɗauki mutum biyu.
Ma'aikatan?
Ma'aikatan, leburorin.
Suwa suka ɗauke su?
Yaran daji.
Yaran ku ne kenan ko?
A'a, inda yaran mu ne ba su ɗaukar su.
A to Alhaji, ai abin zai zama abu
A'a, ni yara na.
Jira ka ji.
yanzu.
Kana ji ko?
Eh.
Kai tsaya ka ji Alhaji. Mu wannan ba shi muke so ba. Mu gwamnati in tana son ta taimaka mu, mu manoma da makiyaya, ta taimaka ma kuma na ƙasa da mu su ma manoma da makiyaya, ba shi za ta fara yi mu ba. Idan muka ga an zo ana yin wannan abun bakin hanya, abun da muke kawo ma kanmu shawara, gwamnati yaudaran mu za ta yi. Nan wurin ta yi gidaje, ta kawo sojoji, wasu jami'ai ta aje, don saboda ta ƙara kora mu cikin daji, ta yaƙe mu. Amma mi idan ta wakilto mutanen mu namu na kanmu da wasu nata can, muka zo muka haɗa muka zanna da su, suka fahimce mu, muka fahimce su, ta ɓangaren ana son a daina ta'addanci, a daina zubar da jini, a daina kashe jama'a. To alhamdulillah, haka muke so.
To aiki bai wuya.
Amma ya za ana makaranta, gobe can an je an kashe wani, can an je an kashe wani, ana zuwa a gina makaranta.
Kuma sojojin nan kullum suna tare hanyoyin suna halbe mutane.
Kuma sojojin nan ba su hana, bai hana kuma su biyo hanya su tadda Bahaushe haka nan ma, wani ba wani abu yake ba, bai komi su halbe shi, tadda wani Bahillacin ba bai komi su halbe shi. A misali.
Rammi ɗo ha hirna gar ɗo.
Sai a je can a ce ana gina man makarantu. Wannan makarantu ma mu ƙarshe wani ma sai ya ce mu ai ya ji labarin ma sojoji ake son aje.
Shi ma Alhaji
Ta ƙara yi mana wayo. To mu kuma ba ilimi muka yi ba, balantana a ce mu fahimci abun nan ba haka ba ne. Mu da an gaya mu sai mu ɗauka, sai mu ga abun nan kamar haka ne, saboda mu mun saba kamar kuragai, kullum bin mu ake. Ka gani wanda ake bi ina ya ga hankalin tunanin mu na mun tsaya fahimci
Haka ne ma. Inda ba sojoji
Yanzu nan in banda na ganka nan, kaga jirgin nan ya wuce, ban ganka ban gashi ba ko. In banda na san kana nan ban tsaya a yanke sallar nan zani in sha duke. To amma da na ganka na ga kai, to na tabbatar bai buga a jirgin nan. Shi ya ja na yi haƙuri na cike sallata, amma bai cikin haka nan da na bar sallar nan, nan zani in sha. Saboda mu mun zama kuragai, bin mu ake ko da yaushe.
Yanzu ma ke neman kurege kawai.
Bin mu ake, kuma mu mun ma rage bi. Ko ka yi tambaya ka ji yaushe rabanka da ka ji an ce yau an haɗa mashin 50 ya haya wajen Kurhi.
Ko ya haya nan wajen Daba nan, ko ya haya nan wajen 'Yan Gamji.
Ko 100.
Ya je ya kashe gari ko kuma ya kori wani gari.
Ko wajen Dutsen Ma.
Ko wajen Dutsen Ma, rabon da ka ji an hari gari a da, kamar da yadda ake hari gari a ce a ƙone shi, a kashe mutane, a ƙone mutanen, a koro dabbobin mutanen. Yaushe rabon da ka ji haka?
To Allah ya mu da
Allah sa a dace.
To sai dai 'yar sata ɗaya ɗaya wadda ba wata ba.
To alhamdulillah, to sai abin da Allah
Ita ma 'yan banga ke jaza.
Kuma wannan sata.
Alhamdulillah.
Ba a magana in ana hira irin wannan. Rike.
Yaran ba.
Ina sauraron ka.
Ka ji bayanin mu kai, yallaɓai.
Haka.
Mu dai mun rabu da mai zanga-zanga kai hari ga gari.
Ka iso wajen mana.
Ko ba haka ba? Kullun zaman lahiya muke nema.
Haka.
Kullun zaman lahiya muke nema. Kuma ga bindigu mun tara, amma kuma muna son mu zanna lahiya. Saboda mun gaji dai a baya mun yi, yanzu mun gaji. Muna son mu zanna lahiya.
Ai, wasu kamar suna magana cewa abin halbin ku ne ya ƙare, wannan na ciki wanda ake halbawa, alburushi.
To ko in sa ka ɗauko man jikata kana ɗaga ta. In baka ita ka jijjiga ka ji, in za ka iya ko rataya ta kai minti 2 ka ji abin da ke ciki.
Ka san wai Ka san na taka kashin bahillace ne. Wai da ya taka ya haka sai ya ɗan sai haka sai a bani nema in gani. Dan bari dai ba bahillace ne ba. To da gaske ba wannan ba ne ba, ba maganan ammunition.
Ba shi ya riƙa ya ji.
Ba maganan alburushi ba ne ba da ta ƙare.
Ka gan shi nan jikunna ne ciki.
Bismillah.
Shi wannan, a'a, ban iya ɗauka, a'a, ban kada,
A'a, ko in zage ma ka gaji.
Alburushi.
Ka ga dai nan duk ga cibba nan. Kai, ka gani nan.
Mai gida, nan jikka ta bullet ne.
Ka gani nan mene ne?
Kai, Kai, kai.
Ba ya ƙare mu.
Nan mene ne?
Eh.
Duk su ne nan.
Kayan faɗa ba su.
Nan mene ne? In bari haka nan ko
Bashi haka nan, bashi haka nan, bashi haka nan, bashi haka nan, bashi haka nan.
To taɓa su ka ji, duka kangaye ne?
Kowane akwai.
Kowane akwai, taɓa ka ji.
Kowane cike.
Kin ji akwai nauyi, kin ji?
Shi yasa na ce wannan Wannan nan zan aurar da ita.
kin gan ba kwangaye ba ne, kin gani?
Ni ina tsoro amma ke kina taɓawa.
Ga ma wata jikkai nan a kawo ma.
A kawo ma jikunna, ga wata can bisa baya ma.
Jikai.
Ko ida hiddo ma ka gani.
A'a, da Allah a basu haka nan. A basu, a gaskiya kan.
Dama haka suke da nauyi.
Ne ba ma kala wannan.
Kai, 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 kai.
To ba su suka ƙare mu ba. In lokaci an ce gwamnati ta ce kaza kaza, za ta ba 'yan sa kai bindigu, za ta yi mine ne, za ta yi mine ne. To na ga dama in hidda kamar miliyan 5 in tura ta in ce a kawo mani alburushi. Misali.
To ni yanzu ga tambaya da zan ƙara yi, dama bara na yi wannan tambaya. Wa'annan alburushi ina kuke samun su?
Hanyoyin mu wa'anda Allah ya buɗa mu. Hanyoyi da yawa, yallaɓai. Sai ka ji an ce wai ai ka tura sanuwa an kama ta, an hana ka ka sai da sanuwa. Sai ka ji an ce wani ya so taliya, ya so abinci, an tare an anshe. To wannan abu ne ma ke na bani mamaki, ko man fetur. Wai gwamnati bata daɗe hanyar bindiga ba. Kaga wannan bindiga kana ga ta yi sati da saye.
A'a, ɗauke ta, ɗauke da Allah, ɗauke ta, ai. Aje ta.
Kana ga ta yi sati da saye.
Ni ma wai dan in ɗan ƙara zama.
Bata yi kwana 3 da sauwa ba, sabuwa ce, cikin kwalinta aka kama ta na ɓamɓare ta.
Wannan bindiga.
Ka ganta nan, ga ta nan.
Ƙwarai.
Ikon Allah, ga ta nan tana ta sheƙi.
Kuma gwamnati ce ta yi.
Kuma gwamnati ta hiddo ta.
Wace gwamnati?
Ai ba mu iya kira.
To, ni na yi karatun da zan riƙa wannan?
Gaskiya ne, eh, wannan dan wannan.
In ka ban takarda ka ce in rubuta sunana, wallahi ban iya rubuta shi. Misali, amma yanzu nan na yi karatun da nan da dutsen can zan yi maka ɗaya in kaso ka. A misali.
Haka.
Ka gwamnati bata koya mu sana'a ba, wadda za mu haɗa mu ruha ma kanmu asiri, mu ruha ma 'yan yaran mu asiri, 'yan na goye da 'yan yayayi a misali. Kaga yanzu ni na tashi ina yi.
Haka.
A ƙarshe yara na ma suka taso gado za su yi.
Garanti ne.
Ko?
Ba wai ba ne.
Kuma kullum biye muke da gwamnati ga mu samu mu zanna lahiya, ta koya mu sana'a, ta yi mu makarantu. Mu in mun riga mun ɓace yanzu mun girma, to ya kamata idan mun tuba 'ya'yanmu na ƙasa da mu su kuma kar su yi.
Yara sun ruɗo makiyaya.
Ko ba haka ba? Su ɗauki ilimi su riƙa karatu, su riƙa noma, su riƙa kiwo.
Haka.
To ba wannan. Kullum gwamnati sai ta turo mu jirgi. Ni ne yanzu ina so in tuba in bari. Sai gwamnati ta turo aka kashe man babana. Jirgi ya kashe man babana. Kana ga ba taki ya ƙara baɗa man ba.
Gaskiya ne. Haka, to yanzu misali kaga kamar shekaran jiya aka yi hawan bariki ko? Tunda jiya Juma'a sai Alhamis aka yi hawan bariki. A wannan waje mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Faruk Lawal Jobe, ya yi magana, ya faɗi saƙon mai girma gwamna da yake shi gwamna yana Saudiya. Yake cewa babu sauran sasanci tsakanin gwamnati da waɗanda suke riƙe da bindigu. Kowa duk wanda yake buƙatar zaman lafiya ya biyo irin hanyar nan da kuka bi.
Ta bindiga.
Ta wannan cewa ɗin nan ana neman a zauna lafiya, a zauna lafiya ɗin. Domin ai ka ga saƙon da suka faɗa, mu da muke can cikin gari mu muka ji, wataƙila ku da kuke nan ba ku ji da shi ba.
Ya za mu
Mu ma muna jin wani ɗin.
Yawwa.
Ana faɗi muna ji ga rediyo.
To misali yanzu sai suka zo a gwamnatance suka buƙaci da duk wa'annan abubuwa da ke faruwa ku ajiye ku daina. Shin kuna da niyyar yin wannan tsakaninku ga Allah zuciya ɗaya? Saboda mafi yawanci abin da ake ta tunani ana ga kaman kuna yaudara ne.
To yallaɓai.
Sai a ce za a yi, za a yi, sai a yi, sai an zo an yi kuma sai magana ta lalace.
To yallaɓai, su wa'annan abubuwa, ka san dai ba gadon su muka yi.
Haka.
Ko?
Haka.
Kuma ba da su aka haihe mu ba.
Bindigogi ba, haka.
Ko? Ka san tashi muka yi.
Dole ta sa muka riƙe su.
Kiwo muke, noma muke, sai Allah kuma ya kawo jarabta.
Gaskiya.
Ko? Ka san kowa da inda Allah ya aje shi.
Kabilanci.
Kowa da salar da inda zai ci abincin shi.
Kabilanci aka kawo mana.
Ko?
Aka ware Bahillace.
Kuma aka dawo aka kawo mu kabilancin nan, aka ware mu daban, aka nuna mun zama kuraggai, kawai so ake a ta bin mu ana kashe.
Kaman ba 'yan ƙasa ba.
Ko kiwon ka kake tsakaninka da Allah, kana kiwon ka, sai a nuna kawai sai a nuna maka ba a son ka, ba a yi maka wa'in, ba a yi maka wa'in.
Allah bai mallaka mu
Saboda yanzu mu dai nan ina ne aka yi makarantar da yau ga ta wadda yau ga makaranta ce ga ta can, ɗan Bahillace na zuwa yana karatu, yana komi, an mai komi, an gyaggyara mai komi, abin da kamar yadda take ma sauran mutane.
Babu wata makaranta.
Ba wannan.
Kuma kun ji mun kai ƙorafi?
Sha masu kyau.
Ko kuma an gyara mamu ko wani dam haka muna sha, ko an mamu famfuna haka, ko an mana wasu riyoji haka wa'anda muna sha muna samun sauƙi.
To ga wata tambaya da zan ƙara jefowa.
Mu fa sai dai mu je mu gina ma kanmu.
Misali.
Amma mu gwamnati ba za ta gina mu.
Nemi ƙorafi ga gwamnati.
Malam Usman Moɗi Moɗi, idan kuka ɗauki mutane ko dabbobi, wasu kukan ce sai an ba ku maƙudan kuɗi ko biliyoyi ma ku sako.
Eh, ana yi.
To wa'annan kuɗin yaya kuke da su?
Wa'annan kuɗin da ake ɗaya mana. Ni a batta ma ina ɗauka. A misali.
Eh, a kaga mu duk gamiyal ne ko? Ko Alhaji?
Shin je kada ya ce ai an san dai ana yi.
Wa'annan shanu da muke ɗaukowa da wa'annan dabbobi da muke ɗaukowa.
Da mutane.
A misali da mutane. Abun da ya ja muke yin wannan, mun nemi gwamnati mu zanna lahiya, ta ƙiya.
Haka.
Kullum biye muke ta fahimtar da mu. A misali, mu ma akan wannan sana'a da muke min ban ma san mi kan me muke yin ta ba.
Haka.
Amma mi kullum muna bibiyar gwamnati ta fahimce mu, mu fahimce ta, ta sa mu mu bari, ta ƙiya. Sai kullum sai a rugo da gudu, sai a turo mana ma'aikata da jirage ko 'yan banga su zo su toye mana gidaje, su kashe mana tsahi. Sai muka duba muka ga to wannan abun shi zai ja mu je mu ɗauko mutanen nan a ba mu kamar miliyan 10. In aka ban miliyan 10, to sai in kasa ta biyu, sai in sawo wannan abun da ita rabi, rabi kuma sai in aje ma 'yan yarana in ta ba su suna ɗan kashewa. Saboda gwamnati ta ƙi yadda mu zanna lahiya. Ko ta ƙi ba mu haɗin kai. Kullum sai ta zo ta turo jirgi zu an kashe ɓarayi ta koma. Ta turo jami'ai nan ko titin nan a bi a wuce haka su ta ɗan ɗauke ɗauken su na hotuna, ai yau mun je daban nan ta wani mun kalkaso ta. Kai ba cewa aka yi an kashe ni ba?
Ba ɗaya ba biyu ba.
Ba ɗaya ba biyu ba.
Ƙwarai kam.
To yanzu baka ganni ba?
Ga ka nan kam zahiri.
To ka ganni ko?
Ƙwarai.
To ka san tun za ka gane akwai ƙarya. Wanda ya ce ya kashe ni ƙarshe shi an bashi miliyan nawa watakila. Ko? Ba Allah kawai ya san abin da aka bashi sai wancan wanda ke tare da su.
Haka.
To wannan abu mu shine ke damuwan mu. Yau da gwamnati na biya mu buƙatunmu yadda muke so, ta yi mu makarantu, ta yi mu riyoji, ta yi mu komai, ta shawarce mu, mu shawarce ta, duka mu haɗu mu zanna lahiya kamar yadda take yi da sauran Hausawa nata. Tana yin haka nan. Hanawa muka yi a zaɓi kowa, muka ce mu Dikko Raɗɗa. Kowa a zaɓi kowa, mu Dikko Raɗɗa muke so. Duk wanda ya zo da ɗan dangwalen shi sai mu ce dai a ta runhar Dikko Raɗɗa. A dangwala, saboda shi muka hi so.
Haka.
Muna ga za a zanna lahiya.
Ƙwarai kam.
To amma an rantsar da shi, an komi da komi, ba mu ga adalcin ba. Saboda farkon farawa yanzu kawai jirage ke ta turo mana. Ko ba haka ba, da jami'ai.
Haka.
Kuma mu wa'annan jami'ai ba. To amma duk da haka nan mu abun da muke so dai mu zanna lahiya.
Kanci ne wurin su kawai.
Ko?
Ga damina ya sauka.
Ga damina ta sauka.
A bar talaka ya ne shi.
A bar talaka ya nemi abinci.
Sai ya noma ya ci.
Sai ya nema ya ci.
To in ba zama lahiya ya
In ba zaman lahiya nan ya za kake ga zai ci?
Babu.
Ko? Shin haka za a zanna a ta shan wahala?
Lallai abu bai yi ba kam. To Allah ya
Talaka ba wanda zai taya noma ya ci da kanshi ya ji daɗi. In kai ɗan nomanka, idan ba a zanna lahiya ba, ɗan noman ma hada kai inda he kai.